Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu akan kafar rediyo Wadata mita 107.4 Yamai da kewaye, da fatan an wayi wannan safiya ta Asabar lafiya. Ya kuma aka ji da wannan lokaci na zafi? To Allah ya tabbatar mana da alherinsa, sharri da kuma ke cikinsa Allah ya kare mu daga gare shi. Kamar yadda muka saba irin wannan lokacin, mukan kasance a cikin wannan zauren tare da President Nuhu Muhammad Arzika domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar har ma da ƙasashe na AES. Idan ba a manta ba dai, makon da ya gabata wani al'amari ya faru a ƙasar Mali wanda nake ganin kacokan kila shirin namu zai karkata ne akan sha'anin ƙarfafa tsaro a cikin waɗannan ƙasashen da kuma waɗanda ake ganin da ke da hannu a cikin wannan al'amari na neman wargaza wannan tafiyar na ƙasashen na AES. President, barka da wani lokaci.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Eh to, alhamdulillah, mun ma Allah mai kowa mai komi godiya. Allah Ubangiji sarkin sarauta, muna masa matuƙar godiya da ya ba mu damar ganin wannan rana kuma ya ba mu ikon karɓar wannan goron gayyata. Wancan sati rana wata yau muna nan muna cikin wannan maganganu, muna hira, ashe akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a can makwabta, wanda bayan mun huta ne, mun huta da cikin wannan hili, sai muka samu labarin ga irin aibin da ya faru a can ƙasar makwabta ta Mali. Eh to, lalle wannan magana lalle ta razana mutane, ta razana maza. Kuma mun ji ciwon abin da ya faru ba shakka. Eh to, alhamdulillah, amma ba abu ne da ya ba mu mamaki ba ko tunda an jima lokacin da yake aka yi wannan irin hira da shugaban ƙasa yake yi, da ya kawo wannan zancen, ya kwatanta irin abubuwan da ya samu labari a kansa. To cikin wannan maganganun da yake ya haɗe shi kenan, abu ne da an kwanda shirin shi, an san da zai afkuwa, amma ba a san lokacin ba kuma ba a san ta wani hanya ba. Eh to, alhamdulillah, kamun mu kai ga shiga cikin zancen gadan-gadan, ina amfani da wannan dama domin in isar da ta'aziyya ta ga al'ummanmu na AES gaba ɗaya, al'ummanmu na Niger da kuma al'umman Mali da kuma al'umman Burkina Faso, dangance da rishi da muka samu ta wannan hasara na ta'addanci da aka afka muna, ya kawo muna rashin 'yan uwa da yawa, musamman a cikin ƙasar Mali, wajen kusan gari biyar ne abin ya faru a kan shi. To amma inda ya yi kamari garin Kati ne, inda yake an ka kai farmaki ga gidan minista na tsaro na wannan ƙasar. Samari ne mai ɗan ƙaramin ƙoƙari da hazaƙa da hanzari. To kaga Allah da ikon shi ya kawo wa'adi, ya kawo lokaci. To sai a yi fata Allah Ubangiji ya karɓi bakuncin shi da shi da iyalansa, tunda da shi ne da matar shi da ɗiyan shi gaba ɗaya ne Allah ya yi musu abin ya auku a kansu. To bancin wannan kuma ina amfani da wannan dama domin in ƙara jan hankalinmu mu duka na cewa wannan tahiyar da muke yi ya cancanta a mu duka mu iya sanin cewa kokowa ce da ake yi ta wa kai. Shina da kyau mutane su ci gaba da fahimta wannan. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ta neman 'yancin kai, ta neman 'yantar da ga kai, na mu mutunta kanmu, mu mutunta ƙasanmu, mu yi ma kanmu garkuwa da arzikinmu da ƙasanmu, mu yi ma al'ummarmu garkuwa da arzikinmu da ƙasashenmu. Kenan ba wani ba ne mutum zai tsammanin kokowa ce, tunda kokowa ce da wanda ga son a bautar da su bautar da mu, da wanda ba su yarda a bautar da mu ba, da wanda kuma suke ganin ko muna cikin halin bauta, in dai su suna samun daidai gwargwado dan abin da suke samu, to su duka ta yi. To wannan azzalumai, wannan ire-iren wannan azzalumai da suke cikin mu, muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ƙara mu al'ummu, in ce la'akari da hange da nazari da kuma samun damar gano su tun da kingin wuri, domin a ɗauki matakai a kansu, a ɗauki matakai a kansu, saboda shirin da suke son aikatawa, ke shirin ne ya faɗa musu. Abin da suke son yi, ka Allah Ubangiji ya ba su sa'a akan shi. A iska duk lokacin da suka niyya irin wannan zalunci, to a iske Allah da ikon shi kuma mu kuma ya ƙara mana ƙarfi da hange da nazari da cinkaye wanda gaba mu damar mu samu matakan ɗauka na kare kanmu da kanmu da kuma samun mu ci su yaƙi. To wannan shina cikin abun da na gani ya cancanta akan wannan hirar mu fara zance da shi. Tunda babu shakka yau tahiyar da ake yi tahiya ce na babu zancen wani 'yan ta'adda ko kuma a ce wani zancen masu yi haka nan terrorist na banza kawai dai man dai su zo su kashe mutane. To wannan abin da yake faruwa yaƙi ne da ake yi sous-traité ƙarƙashin ta'addanci da waɗansu ƙasashe. Yau an san su, an san su wane ne, an san wake abokansu wanda suke neman ala dole sai sun mamaye mu, sai sun mallake mu, sai sun mallake arzikin da muke da, sai sun cilasa muna ala dole mu bi tarbiyyarsu, mu bi yadda suke so, mu ci gaba da zamanto bayi. To jama'a, wannan zamani ya yi lokacin shi kuma ya wuce. A yanzu dai ban ga yadda za ta yiwuwa a ce a yau muna ji muna gani da hankalinmu da nazarinmu da tunaninmu, in jiya an yi unhwani da waɗansu abubuwa da suka ba su damar su zo su iske kakinninmu, su yaudare su, su zalunce su, su mallake su. To yau duk abin da yake faruwa, mu da kanmu muna da ilimi a kan shi, mu da kanmu muna da masaniya a kan shi, mu da kanmu muna da dabaru a kan shi. To kenan yadda ta faru baya yanzu ba ta wuce, ba ta zama haka nan. Tunda a yau dai duk abin da yake faruwa, Malam Zakai, muna da hanyar sanin labarin, muna da hanyar sanin matakan da ya kamata a ɗauka. Sai dai a iske akwai kayan yaƙi ko kayan gwagwarmaya wanda ba mu da su isasshi irin wanda su suke da, amma mu muna da abin da ba su da, saboda muna da imani, muna da Allah, mun yarda da shi, kuma mun yi imani da ba wani mai ƙarfi kamar Allah, babu wanda da iko kamar Allah, babu wani wanda ya zamanto shine yake iya yi kai tsaye kun fa yakun kamar Allah. To don haka muka ce to kenan tunda muna da wannan, saboda mun sa'a muna da wannan imani, ko da yake da yawa suna dare mu, suna kushiya, suna kwatanta kamar wannan abin da muke yi kamar bai da wani fa'iza, kamar tsoro ne ko sakarci. To mu Allah da ikon shi ya ba mu sa'a yarda da imani da ƙarfafa imaninmu da tabbatar da cewa babu shakka babu mai yi sai Allah, kuma ba wanda isa sai Allah. Kuma mun yarda da hakan, kuma mun yi imani da in makami na mumuni wanda ya ba da kanshi ya yarda shi, ya yarda Allah, to bai da wani makami illa wanda ya yi addu'a, ya dogara ga Allah, ya yi imani da cewa babu mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai Allah. Irin abin da Allah da ikon shi ya nuna muna, mun ka gani a cikin wannan ƙasar tamu ta Niger, musamman depuis tun ranar 26 ga watan Juli na shekarar 2003, bayan al'ummar ƙasa maza da mata sun ci gaba da koke-koke, suna kuka zuwa ga irin halayen da suke wakana a wannan zamanin, a wannan lokacin, ƙarƙashin jagorancin wanda suke nan a lokacin, suke ganin wato sun ishi kansu, su suke da iko, sai abin da suka ga dama za su yi, suna cin karensu babu babbaka, suna watan da babu abin da ba su yi. Allah ya kawo lokacin da mutane suka ce to gwamma mu bar su da Allah. Kuma aka bar mutane suka bar su da Allah, aka ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo amsa ranar 26 ga wata da dare zuwa sahe, sai ga komi ya sake kun fa yakun. Allah ya tabbatar da abin da ya wakana. Kuma a tun wannan lokacin al'umma suka yarda, suka ba da kai na cewa sun yi imani da Wagga amsa ce Allah ya ba su akan addu'o'in da suka yi da koke-koken da suke yi da irin yadda ake musguna musu, ake cuta musu, ake cin zarafinsu, ake zaluncin su. Dangance ga wanda suka samu suna aiwatar da iko a wannan lokacin, jama'a suka tashi tsaye suka kama. Kuma lokaci zuwa lokaci ana ganin misalai akan babu shakka haka nan. Tunda tun da an kai wannan abun, nasaru suka cika ce ba su yarda ba. Allah baram ba su amince a ce wanga zai zama to juyin mulki ba. Sai da ruwan miya ne aka ga ikon nan da yake yi na mutanensu, na wanga ɗan gidan nasu wanda ya ce ya ba da kanshi, ya ba da komi nashi, ya ba da ƙasar, ya ba da mutanen ƙasar na ai musu mun koma bayi, mun zan muna iya yin bauta. Tunda ya kwatanta haka a wannan lokacin. Na taɓa faɗa muku ranar 25 ga watan Juni na ranar wata shekarar 2022, 2022, da aka yi wannan conférence des cadres a can hilin Mahatma Gandhi. Can ne ya yi wannan maganganu, ya kwatanta duk irin abin da ya faɗi, wanda ba sai na komo baya a kansu ba. To wanda a cikinsu ne nuna cewa ba mu da ma 'yancin neman mutunci. A ce muna da 'yancin kwatanta mu muna da mutunci, mu al'ummar Nijar, mu 'yan Nijar, muna da neman, muna da 'yancin mu ce muna da mutunci, muna da 'yancin mu ce muna da cin gashin kanmu, muna iya wani affirmer wani souveraineté, wani indépendance. Saboda a nashi gani a wannan lokacin ya kwatanta kawai mu mun zan dole mu zan amsa shata, tunda komi ma yi muna ne ake, komi da kuɗin waɗannan turawa suke muna. Ya kwatanta kuma arzikin da muke bugun gaba da shi ba wani arziki ba ne da ya kamata a yi bugun gaba da shi, bai da wani fa'iza, bai da wani muhimmanci. Kowa ya yi wannan magana bisa kan abin da ya ce ma uranium din, ya kwatanta ko laka ta hishi. Ka fahimta? To yanzu da aka zo aka kama hanya, mutane suka tashi tsaye-tsayin daka, suka kama kansu, suka ce ai Allah ba wannan gurin da suka yi ba zai tabbata ba, kuma abun nan da ya faru, in Allah ya so ya yarda, zai tabbata. Kowa ya tuna ranar 30 ga watan Juli sun kai taro na CEDEAO, suka ɗauki matakai wanda ba su da nasaba da dokokin CEDEAO ɗin da wani UEMOA. Suka yi su kawai gangsterism, kamar gwadin ƙarfi, tunda su gwadi a kowace hali za su iya neman dubarun da za su mummuke mu. Ala dole 'yan CNSP su hwasa, su ja da baya bisa kan abin da ya wakana. Allah da ikon shi bai yarda ba, sai ya cusa muna ra'ayin ƙin yarda, ya cusa muna ra'ayin hazaƙa da ƙoƙari da tashi tsaye, ya sa al'ummar mu ranar 30 ga wannan suna can suna réunion su na CEDEAO. Al'ummar mu na nan ga kuma ko ina a birnin Yamai da sauran garuruwa, mutane suka tashi suka nuna cewa ba su amince da cewa abin da aka yi bai yi ba, ko kuma ba za a yi shi ba.
Amma da dama daga cikin shugabannin da suka ɗauki wannan ƙudurin a wancan lokacin sun yi nadama, amma suna neman ma a dawo da hulɗar da aka saba yi tsakanin su da Nijar a yanzu.
Haba.
Kuma ana ganin Nijar ɗin har yanzu ta kiya. Misali kamar jamhuriyar Benin.
Eh, yau jamhuriyar Benin, ai ka ji abin da ya wakana. Tunda ai shi minahici ne ya sa kanshi. Ka ɗauki dai misalin jamhuriyar Najeriya da Tinubu. Ai na sha faɗin cewa lokacin da Tinubu ya zaka iko, Tinubu fa shi bai ma san iko ba yadda yake. Ikon da ya taɓa yi shine ya zama gwamnan jiha na Lagos. Amma bai san ya aka iko na ikon ƙasa ba, cewa da gwamnan na Nigeria gaba ɗaya. Yanzu shi an zaɓe shi, kamin ma a zaɓe shi a can Najeriya, kamin a rantsar da shi nake nuhi, bayan an ce an zaɓe shi, sai ya tashi ya tafi Faransa. Faransa ta gayyace sa, ya tafi kwanaki can kamin lokacin rantsar da shi ya yi. Yanzu bayan kuma an rantsar da shi Faransa kuma ya koma, an ka kire shi an ce to tunda yanzu ka zanga dangadan shugaban ƙasar Najeriya, yanzu ka zo ga irin abin da muke son kai muna aiki. Shine na farko, ƙasashen nan na Afirka ta Yamma, musamman Mali da Burkina a wannan lokaci, a ɗauki matakan tsaida masu ruwan miya na cewa duk wanda suke ɗauki iko ta hanyar soje da ƙarfi, To ya kamata a ɗauki matakai na gugunta da tahiyarsu. Shi ne aka zo aka yi wannan maganganu, aka tsaida magana ranar 9 ga watan Juli a can Guinea Bissau, can ƙarƙashin jagorancin wannan Embalo. Shi ne yake cikin ƙarshen wa'adin shi ya yi, aka yi wannan conference ta chef d'etat na CEDEAO. Suka je can, aka ce yanzu za a ba shi Tinubu, za a ba shi matsayin shugaban wannan conference de chef d'etat na CEDEAO. Shi da ya zo iko au mois de mai, le 29 mai, 29 mai zuwa 9 juillet, ba a yi wata 2 ba. Da kuma da zuwa shi kenan da ba shi nauyin jagorancin shugabancin CEDEAO kenan, kasa akwai matsala. Tunda wanda bai ma samu ya kare madahon ikon ƙasar shi ba, ya san yadda abun yake tafiya. An ɗauki wangaren kuma an aza shi da nauyin cewa shi ake son ya zo da gaggawa ya ɗauki matakai na yin aibi ga ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kana ji na? To sai mutane suka ce to lalle wannan magana akwai matsala cikinta. Ya taka iya yiwuwa da zuwan shi bai ma da ma kafa gwamnatin shi ba, zai ɗaukan matakan cewa ya tahi yanzu ya ba da kanshi na ɗaukan nauyin CEDEAO gaba ɗaya? Kuma ya yi declaration a can, ya yi declaration a wannan lokacin na cewa ai ya zo Nigeria ta komo, now Nigeria is back, yanzu Nigeria ta komo ga matsayin za ta ɗauka sandarta na matsayin da take da Nigeria a cikin yankin Afirka ta Yamma, kuma za su ɗauka matakan duk inda adda wani iko da aka ɗauka na ta hanyar kudeta, to za su ɗauka matakai a kan shi. To ka san fariya ce ya ko ya cika baki ya faɗi wannan zance. Yanzu aka zaka dan Allah da ikon shi ya gwada mashi shine Allah. Ba ai daga mi aka ce mashi 9 juillet zuwa 26 juillet na Niger, sai gashi kwana 17 Allah da ikon shi ya kawo abin da ya faru Niger. Kenan yanzu za a shara ba shi a gani. Sai ya ga kama wato kenan an yi kama cin huska. Kenan yanzu da haka nan ne ya kamata su ɗauki matakai a Niger ko ta wani hanya ko na wani hali, a ɗauki matakan hana wannan juyin mulki da an kai ya tabbata. Suka zo suka yi reunion bisa kan, ba bisa kan dokokin CEDEAO ba, ba bisa kan dokokin UEMOA ba, bisa kan dokokin nasu niyya da gurin su, c'est-à-dire leur désir, kuma musamman da abin da Faransa ta nuna tana buƙata, ta nuna tana so. Shikenan suka ce ai za su yi muna, suka ɗauki matakai na yi muna takunkumi da duka abubuwan da ba su kamata ba, har ta kai Nigeria ta ɗauki matakin cewa ta yanke muna wuta, wutar da a hakkin namu, hakkinmu ne fa, tunda da an kai wannan kamfanin wuta Najeriya, tsakanin Niger da Nigeria an kai shi. Alhorman Niger da Nigeria ne aka yi wannan wuta ta Kainji. Kenan muna da hakkin a ba mu, ba wai sai an ga dama ba a ba mu, amma
Ana ganin kamar matakai na bai ɗaya ne da su ƙasashen suka ɗauka na saka takunkumi ga duk wani ɓangare na abin da shafi saka wa ita Niger ɗin takunkumi.
Yo.
Wannan yanke wuta ana gani yana cikin matakan da suka ɗauka.
A'a, yo, ai wata bata shahi kowa ba sai Najeriya. Ka fahimta? Tsakaninmu da Najeriya ne, ba tsakaninmu da CEDEAO ba ne. Nigeria ce muke da hulɗa tsakaninmu da ita, kuma muke da hanyar ta ba mu dama mu samu wannan wutar. Tunda lokacin da za a kirkira wannan abin nan station na cibiyar wuta na Kainji, lokacin nan Niger ita ma tana da nata guri, aka ce ta yi hankuri ta bari a yi Najeriya. Saboda gudun in mu muka yi namu zai hana ruwa su kai can wajen su samu su ma su nasu. Aka ce to a gama ƙarfi da ƙarfi a yi guda. Aka yi, kuma yanzu aka fara ana taya. Sai suka zo suka ɗauki wannan matakai na ganin suka yi za su iya makure mu. Tun daga nasu luhi lokacin nan da mutane irin waye sunan da Abdurrahman Ado na Cote d'Ivoire. Alassane Ouattara shi ne aka ce ma Ado ko? Alassane Dramane Ouattara, Ado kenan. Suka ce sun ɗauki niyyar ko ma mi za a unhwani da shi. L'essentiel dai su samu yadda za su muke mu ala dole sozawa su hwasa abin da suka niyya, su ja da baya, su kuma yannan su zo su ci gaba da yin abun da suka yi tsari tare da shi Bazoum ɗin. In an maida shi bisa iko, ya ci gaba da yi musu abun da suka yi na bautar da ya ɗauka ma kanshi za a yi a bautar da mu a matsayin mu na 'yan ƙasa ta Nijar. To, yanzu lokacin da an kai haka nan, Allah da ikon shi ya ba mu dama ganin wannan sai ya zamanto kamar ma wata sun sa wani kamar an barbaɗa wani gari ne mai haɓaka wuta. Da suka yi shi, ka gani, sai al'ummar Nijar sai zama ta hanya na ƙarfafa danƙon zumunci. Sai 'yan Nijar gaba ɗaya, maza da mata, da wanda yake da wanga ra'ayi da wanda ke wancan ra'ayi, gaba ɗaya mutane suka ce sun game kansu. Yanzu kokowa ce ta garkuwar ƙasa, kokowa ce ta kare ƙasa, kokowa ce ta mutunci, ta mutunta ƙasa, mutunta kai, mutunta al'ummar Nijar. Shi yasa ga mutane gaba ɗaya suka game wuri guda.
A wancan lokaci.
A wannan lokacin da aka yi, suka game wuri guda, aka ci gaba da kokowa har ta kai lokacin da su suka ce sun hwasa a matsayinsu na sozawa na Faransa. Suka ce su ba su yarda da waɗanga milkin soja namu ba, ba su amince da shi ba, ba za su aiki da shi ba. Kuma sozawansu da suke nan da sunan su kama ma sozawanmu na Nijar ai yaƙin ta'addanci, ba za su kamawa ba, za su tsaya cikin bataliyar su suna kallo abin da shi kenan. Allah sai ba mu sa'a, hanya ce Allah ya muna na mu samu damar mu kore su. Tunda abin da yasa suke nan, muharin su zauna Nijar cewa an kai za su kama muna yaƙin ta'addanci. Yanzu sun ce ba su yi, ba su kamawa, ba su ma yarda da ikon da ke nan ba. Kamar Nijar farkon fara ne an kai kudeta. Tun ka aka zo aka yi wannan tsari, muka ce to ai abin da an muharin zaman su nan, dokar da ta ba su damar su zama Nijar, mun soke ta. Mun soke wannan zama, muna fatar su bar mu na ƙasar mu. Aka zo aka yi supprimer wannan accord na défense, kuma an kai supprimer wannan accord da aka yi na 2013, aka yi supprimer wannan sauran accord da aka yi duka. Aka ce yanzu muka zo muka kafa kokowa. Sun aza da farin kamar su za'an ɗaya ne, sai ba su za'an ɗaya ne ba, al'ummar ƙasar Nijar ce gaba ɗaya. Lokacin da suka ba da wa'adin kwana 7, in kwana 7 suka yi ba ai ba, za su kawo mana hari, su zo su kwaci Bazoum, su hidda, su kori sozawa, su kwaci Bazoum ga hannunsu, su maida shi bisa kan karaga ta iko. Al'ummar Nijar, maza da mata, birni da ƙauye, abin da ba taɓa yi ba sai gashi an yi Nijar. Al'ummar Nijar, birni da ƙauye, maza da mata, ko ina mutane suka tashi tsaye suna kowa, suka ba da kansu, ana ta kokowa, ana yaƙi iri-iri, kowa da abin da iya, domin Allah ya ba mu sa'a akan makiya, akan mahasada, akan mayaudara wanda suke son ala dole su zo su cuci ƙasarmu, su zalunci ƙasarmu. Kaga Allah da ikon shi sai ya ƙara muna hazaƙa, ya ƙara muna kuzari, ya ƙara mu sozawan mu kuma kuzari, sai suka dage kuma mun sun ka nace. Sai gashi dole sun kwashi kayansu. Ranar 20, ina tune da ranar 2 ga wata na September, radda muka yi niyyar cewa ya kamata mu tai mu zaman durshi a can aéroport Escadrille, inda sozawansu suke, na cewa lokaci ya yi, wata ya kai, ya kamata su nuna muna alamun za su tafiya. Suka suna ta tsammanin kamar wasa ne ya kai, kuma jama'a suka dace, suka zamna, aka nace, aka ci gaba da zama, aka ci gaba da zama, in kusan wata 3 ana wannan. Sai ga mu dole su sun ka kwashi kaya, suka nemi hanya. Su da suka ce ba su tahiya, sai gashi sun kwashe kayan su, kuma sun ce ai suna neman a gyara musu su tahi. Na ban Allah, tunda mun gama su da Allah, mun kwandare, mun yi ta addu'o'i, mun yi ta yin dubarun da duk muka iya na Allah da ikon shi ya aza mu a kansu. Allah kuma ya aza mu a kansu. Sai ga su da suka ce ba su tahiya, sai ga su suna neman hanya. Da shi wannan ambasada nasu da ya ce bai zuwa, da shugaban ƙasar nasu ya ce mashi kai ya tafi, da kuma wa suke sunan da sauran duka, Allah da ikon shi ya ba mu sa'a a kansu. Sai gashi muka wayi gari, alhamdulillah, sun yarda za a tahiya. Kuma da za a tahiya suka ce suna son a ba su dama su bi ta hanyar Benin. Magabata suka ce ko alama, ba ta yiwuwa mu bari ku bi ta hanyar Benin, ya yi muku sauƙi. Abinda muke so, in kuna son huta, sai kun bi hanyar Chadi, ku yi traversen Niger dan nan sai Chad, can ku hita, abinda ku so da can inda za ku na ku ta yi. Kuma haka an kai, suka kwashi kayan su gaba ɗaya suka ta yi. To kai in ba Allah ba, da ikon Allah, wani na iya wannan?
Tunda in faɗa ce za mu yi da su da ƙarfi, mu ce za mu iya sa su da ƙarfi. Tunda in ƙarfi ne ba mu iya sa su, tunda ba mu iya yaƙi da su, kayan yaƙin su sai namu ga hannu. Ka fahimta? Amma sai ya zamanto kayan da mu kai unhwani da su, cewa da tawakkaltu ala Allah, yarda da Allah, da faɗa ma Allah, da roƙon Allah, da nema ga Allah, Allah sai ya kawo ya kashe musu zuciya, ya danne su, ya wargazar da su, ya karye musu hanzari, ya sa ala dole suka ga dole su ji tsoron mu, suka fara jin tsoro, suna gudun su, ya zaga shi suna gudu, suke gudun mu, suke tsoron abin da zai iya waru. To ka gani, don haka muke cewa mu Allah nan Nijar ya gwada muna, kuma Allah ya biya mu. Al'umma sun tashi tsaye tsayin daka, dare da rana, birni da ƙauye, maza da mata, ko ina an yi tai, da na ciki da na waje, masu kishin ƙasar Nijar sun tashi tsaye sun gwadi ma Allah, kuma Allah ya karɓa. Da Allah ya karɓa ne wannan abun ya tabbata ya wakana. Bayan haka nan ma sauran abin ƴan uwansu na Amurka su ma kazalika. Aka wayi gari wanda ma ba a kawo magana su ba, su da kansu suka ce su ma sun tayi, wa'ancan sauran wani Alman da sauransu. Kana ji na? To kenan mu a matsayinmu na ƴan Nijar, a matsayinmu na musulmi, wanda mun kai imani da Allah gaskiya ne, mun yi imani da kuma mu'ujizan Allah gaskiya ne, mun yi imani da roƙon Allah gaskiya ne, mun yi imani da addu'a kuma gaskiya ce. Kenan za mu ci gaba da yin unhwani da wannan addu'o'in da muke yi, ta hanyar da muke yi, yadda muka yi su, domin mu ci gaba da samun galba a kansu in Allah sai yarda.
Bari mu dawo a halin da ake ciki a yau. A can bayan shekaru 3 lokacin da aka yi wannan gwagwarmaya, 'yan ƙasa sun ba da kai 100%, wanda da an ce za a hito ba a buƙatar a ce sai an tattaro su, ina da an ce za a hito kowa na amsa kira kuma yana jin shauƙi na hito. Yau kenan akwai buƙatar a diba gyara tahiyar nan da ake ciki. Mutane sun yi sanyi ba kamar da ba.
Eh, to ai wannan kuma
Kenan ga alama akwai buƙatar a yi gyara cikin
wannan. Babu shakka, ai ana tahiya dole ne, kamar wadda Jonel ya yi wannan salamar, ya yi kirkira wannan bus ɗin shi, ya nuna a cikin bus ɗin lokacin da an ka tada ta, kowa na son shiga, kowa ya shiga. Saura daɗa ana ta tahiya, an kama ya da inda aka kai wani matsayi, wani escale, sai a iske waɗansu suna sabka kuma waɗansu suna shiga. To hakan ne rayuwa take, kuma hakan ne wannan tahiyar take. Ai ba a taɓa samun dama kullum a ce ba abin da ake yi ya zamanto kullum guda, kullum kuma avec le même niveau et la même constance, ba ta yiwa. Wannan duk wanda ya ce zai haka da kuma ya ruɗe, kuma ya ɓace. Kenan in ka ce kana kwante da haka nan dan saboda ka cimma gurin da ka sama gaba, to za ka ganin kayi huti, saboda akwai mutane dama 'yan ɓata gari ne. Akwai waɗansu dama, akwai wanda imani da Allah da yarda yasa suka yarda, akwai wanda kuma baya tsoro yasa suka nuna kamar sun yarda. Kamar tsoro menene? Suna ganin kamar yalla in ba su nuna alamun sun yarda ba, ana iya musu wani problem. Yanzu da suka ga alamun kamar ba wada aka tsamma, wada suka yi tsammani ba haka nan ne abu yake tahiya ba, haka nan ne ba yake tahiya, suka fara ganin kenan yanzu suna ma iya daga kai, suna ma iya nuna wani ra'ayi can daban wanda ba irin wanda suka yi shakkun in ba su yi shi ba abin zai zama musu matsala. To kuma dama ai gurin da aka sama gaba ba guri ba ne na cewa a zo ai, me aka ce mashi, neman a musguna ma waɗansu ko a nuna ma waɗansu kawai a ba su ba 'yan ƙasa ba ne, a danne su, a watsa musu, ana aka ce musu abin nan da turanci aka ce ana chasse aux sorcières, ko kuma ana neman bouc émissaire. Ka fahimta? Abin da ya wakana a wannan lokaci kowa ya gane shi, ya san shi. Tunda cikin wannan tahiya bayan suna kwatanta ba tentative ne, su waɗancan turawa suna da mutane da a tare da su wanda suke sauran mutanen da a cikin wancan iko, wanda suke bayan iko na shugaba Bazoum Muhammad, suna tare da wanda suke da wannan ra'ayin, suna jan haushi na abin da yake wakana, kuma suke ganin ala dole aiko ko abin shi ruguje shi lalace dan su su komo bisa iko. Ka fahimta? Nan kuma cikin mutanen nan ga akwai wanda suke dama suna zaman ɗarɗar. To an kai ta yi haka nan, Allah da ikon shi ya kai mu dama, ya ba mu dama, aka zo aka yi zama na ƙasa cewa da Assises nationales. Yanzu an yi Assises nationales, An yi shawara da mutane gungu-gungu na ƙasa. Aka tambayi ra'ayin kowa, aka nuna yanzu wanga tsarin ga irin gurin da aka sama gaba, yaya mutane suka gani. To cikin wannan tafiya ne ai mutane suka ɗauki wannan matakan da suka sa an kai wannan charte, wannan usula ta ƙasa, cewa da kundi na ƙasa da yake da matsayin kamar constitution, wanda aka ce yanzu shine ya zamanto doka wadda za a aiki da ita. A cikin wannan doka sai aka nuna tsarin da ake son a yi, tsarin sabon salo ne, ba zancen riƙon ƙwarya ne ba, ba zancen riƙon wani riƙon ƙwarya ne ba, transition, zancen neman tsara jagoranci na sabon salo, yadda za a girka sabon salon tahiya a cikin ƙasarmu dangance da yaƙi da duk irin abubuwa wanda aka yi a baya wanda bai su dace ba a ci gaba da yin su, ya kamata a ɗauki matakai a kansu. Su ne aka yi maganganu a cikin wannan kundi, aka kwatanta matakan da ya kamata a ɗauka. Kuma wanga refondation mission inda aka bata na cewa ga irin matakan da ya kamata a ɗauka domin mugun jagoranci da mugayen halaye da mugun tabi'o'i da an kai zama da, ai ƙoƙarin ganin an kau da su, an ɗauki matakai nagari wanda gaba da dama a sa ƙasa bisa sabuwar turba, turba ingantatta wadda za ta samu cikin jagoranci nagari wanda zai taimaka ma ƙasa a gina ta bisa hanya mai kyau, a ƙirƙira tsari wanda zai taimaka ma ƙasa da al'ummar ƙasa domin mu kare kanmu, mu ci gashin kanmu, kuma arzikinmu mu mallake shi, ya zamanto babu wanda zai hito da wata duniya ya aza muna ala dole sai wanda shi ka so za a yi, sai dai wanda mu muka so za ka yi. In ka yarda mu ka zo, in ba mu yarda kai ba mu yi da kai. Kuma muka zo muka gama ƙarfinmu da sauran ƙasashe, musamman ƙasar nan biyu da suka rige mu, cewa da Mali da ƙasar Burkina, muka zo muka ce to yanzu muna son mu yi ƙawance, ƙawance na ƙirƙira wannan gungu da aka ce ma AES. To wannan gungu da an ƙirƙira shi le 16 septembre 2023 ya ba da daman ganin haske na tahiyyarmu da yasa yanzu muka yi la'akarin cewa lalle da Burkina da Mali da Niger kusan matsalolinmu iri ɗaya ne, kusan koke-kokenmu iri guda ne, kuma kusan ciwonmu ya zan ɗai. To ya za mu yi in mun gama ƙarfi da ƙarfe tare da su a iske mun samu galba akan wannan matsalolin don mu ciwo kansu? To alhamdulillah, ai tahiya tana nan tana yi, tahiya ta je ta yi kanta. Tunda yanzu ka gani bisa matsalar tsaro mun kafa runduni na ce aka ce ma Force Unifiée de l'AES. A yau ɗin nan, da suna mutum 5,000, yanzu an kai su 15,000, wanda suke da hanyar kula ma ƙasashenmu duka. In an ce ga matsala ta bullo, a ko ina ta bullo, su ne za su fara shiga sahun gaba na a ɗauki matakan kawo gudunmawa ga inda matsalar take domin a yi kamar yanzu yadda muke ciki a yau ɗin nan. Ai da aka yi wanga na ta'adi na shekaran jiya, a yau ɗin nan ai wanda suka yi suna nan suna cizon baki, suna cizon hannuwansu.
Wanda suka kulla abu.
Wanda suka kulla abun da wanda suka an kai unhwani da su domin su kama Mali hari, a juya iko, a yi juyin mulki, su a sa mutanensu domin kawai a ruguzar da AES. Allah bai ba su sa'a ba.
Amma har yanzu na ga akwai wasu kafofin watsa labarai na yamma cewa suke har yanzu ba a san a hannun wa ikon ƙasar Mali yake ba.
Allahu akbar. Yau wannan ba magana bace suke yi. Kai ka yarda da su? Baka ga ko shekaran jiya Alhamis, baka ga me ya ce mashi, wanga da suka ce ya bace ba, ya buya? General Goita, baka gan shi ba? Ba gan shi ba. An kai taro, an ka samu damar yin taro gudan abin nan, an yi awa nawa ana yin taron.
An ce ba a san inda ya shiga ba, an rasa inda yake.
Yo, ba sheri ba ne, kana hana ma mutum shi sheri. To in sun ce ba a gan shi ba, an gan shi sai a ƙa. Yanzu in ka ce ni na bace, kuma da bayan an ka ji ni ina magana, ko an ce na mutu kamar yadda an ka saba cewa, sai an ka ji ni kuma ban mutum ba ina yi. Kuma gani wanda suka tsammanin ba ni da lahiya ko ban kaza ban kaza, gani kuma. To ka gani kenan ba ka bin su. Tunda kullum ai mai sheri dan sheri kullum yana iya kulla sheri, musamman waɗannan kafofin labarai nasu na yamma, wanda su gurin su su ruɗa al'ummar mu, su zalunci al'ummar mu, su faɗa mata labarin da ba na gaskiya ba domin su ruɗa ta. To Allah da ikon shi ya sa dama dama yau akwai mu da réseaux sociaux wanda ciki huto te à double tranchant, tunda akwai masu yi aiki tsakanin da Allah su faɗi gaskiya, akwai kuma masu faɗin abin ruɗu don su ruɗe mutane a ciki. Amma ai labari na gaskiya ana ganin shi, tunda yau Ko kai kanka gaban kanka, gaban gidanka, kana iya ganin abu da nan ka ɗauki hoto ana yi, ka aika ya cikin réseaux sociaux, wanda ai in ido ya gani, ai gani ya kori shi, ko ba haka ba ne? A yau ɗin nan mutanen da suke can Kidal, da suka kawo hari Kidal, yau wa ke magana Kidal? Yau wa ke magana a Gawo? Wa ke magana a Menaka? Wa ke magana a Sevare? Wa ke magana a can Mopti? Wa ke magana a Bamako? Wa ke magana a Kati? Gwamnatin Mali yake shi. Al'ummar Mali kuma ta sani, duniya ta shaida. Kenan wannan zancen da suka yi na tsammani abin da suka yi lissahi ne, sun ce za su yi musu kukawo in an ka rubudo gaba ɗai, kenan za su iya su ruguzar da su gaba ɗaya, sai shi kenan ikushwa kenan sai su samu su aza mutanen su. Dama sun shirya waɗansu ƴan iska wanda aka so a yi unhwani da su domin a zamanto su ne a le prolongement nasu.
Kenan harin na Mali ba harin ta'addanci ba ne, yunkuri da na juyin mulki.
A yunkuri ne na juyin mulki, ba harin ta'addanci ne ba. Gurin su su zo su ba kaji na ce maka ba, shugaba Tchiani ya yi wannan magana, an yi ce an yi kusan tun yau safe an yi watanni da yawan na maganganu ya kwatanta cewa ga irin labarin da suke da. Renseignement ne fa, labari ne cikakke ingantacce suke da, wanda na cewa ga gurin su su ruguza da Mali, a fara ruguza da Mali, a raba ta ƙasa huɗu, ai mata emira, kusan kamar emira guda huɗu wanda za ɓangare ɓangare.
Ƙungiyoyin kuma a sake musu suna.
A sake
A ce musu yan jihadi, a ba su wani suna.
Eh to, waɗansu su ma a hidda su yan jihadi, a ce yan abin gane mercenaire ne, a ce ko kuma terrorist. To kaga yanzu duka wannan abin sun jaraba shi, Allah bai ba su sa'a ba. Kenan alhamdulillah, lalle mun yi hasara da yan uwanmu suka mutu, musamman wannan yaron Sadio Kamara, minister ɗin nasu na ministan tsaro na Mali, yaro mai ɗan ƙaramar hazaka, wanda tun lokacin da aka yi wannan rikici na farko en 2012, 2012, lokacin da an kai kudeta na 2012, 22 mars 2012, har aka samu rikici wanda da aka yi shi, sannan shi Sarkozy yana da matsala da Ahmadu Toumani Touré, shina shugaban kasa, ya yi kusan tahiya, yana shirin barin gado, za a zaɓe ranar 28, 29, pardon, 29 avril 2012, suka zo suka tsara wannan kudeta na Aya Ahmadu Sanogo. Aka zo aka yi shi. To daga an kai wannan sai ya kawo rikicin da dama mutanensu da suka shirya 'yan MNLA, MNLA waɗannan su suka ƙirƙira su can a can horon shi na su zo su kawo mashi hari don saboda a raba ƙasar. Allah bai ba su sa'a ba, sai da an kawo wannan kudeta ne suka samu damar yiwa gaba, saboda sun yi trompen su, sun yi trompen su zaman Mali, sai aka abin har ya kai shi wannan Gamu, Le Colonel Gamu, lokacin nan suna can wannan ɓangare na wajen Kidal. Yanzu lokacin da an ka ruguto musu gaba ɗaya, ba su iya su zo nan gaba, saboda nan wajen Mopti, wajen Gawo, an tare hanya. Mutanen Ansar Dine da wane ne sun tare, sai suka shigo cikin Niger ta wajen Menaka, suka shigo Niger har suka zo nan Yamai. Akwai wani wuri nan bayan ruwa da aka ce ma kan Gamu. To cikin wannan da suka zo tare da shi Colonel Gamu a wannan lokacin, akwai wannan yaro cikin su, shina cikin su wannan, ya ce masa Sadio Kamara, yana cikin su, yana cikin yaran da suke tare da Colonel Gamu a wannan lokaci. Ya zo nan Niger, sun yi wannan zama na nan ga wajen sun kai su 500, sun yi zama na nan ga nan kusan wajen watanni kamin a ba su dama su koma cikin Mali. Don kenan mun san shi, mun tausaya mashi, mun san kuma mutum ne mai hazaka, mai ƙoƙari. Yanzu suka zo su kai wannan abu saboda menene suka tura suka mashi suka sa cikin ido. Shi ya zamanto shina da hazaka da nazari da tunane, shi ne yake yau cikin wanda ya kulla alaka ingantatta tsakanin Mali da ƙasar Rasha. Da duk wani abun da aka yi na gyare-gyaren sozawan Mali su koma sozawan kirki maza na gari, suka yi ƙoƙarin samun kayan aiki da koya ma mutane aiki. To wannan shine ke sahun gaba. Sai suka gani wato wannan in ba su hidda irinsu ba cikin tahiyar nan, ba za su samu galba ba. Wala suka yi mashi plan wanda ya shahi a tai gare shi directement, a tai gidan shi, a iske shi, a ruce shi, a kada Ai mashi aka mashi yan kuna bakin wake suka je suka fada gidan shi, suka kashe shi da shi da iyalin shi a cikin gida ne.
mashi.
To kenan plan ne suka yi da wannan niyya, amma ai sun kuskure. Shi ai Sadio din ba shi ɗaya ne ba. Yau an kashe Sadio, yanzu ai Sadio da an ka kirkira cikin Mali ko cikin AES, ai sun yi Dubai.
A yau dai wanda ga iya wannan aiki, wanda suka koyi wannan aiki, wanda suka iya shi ta hanyar shi, ko suka iya shi gaban kansu, ko suka iya ƙoƙari irin wannan ma a samu wanda za su iya yin shi hazaƙa da halaka. In Allah ya so ya yarda. Kenan wannan duka aikin banza ne suka yi. Abin da muka fata, al'ummarmu ta yi imani da ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai sai Allah. Mutum bai mutuwa a ranar shi ba ta ƙare ba. Wallahi in kwanan mutum ba su ƙare bai mutuwa. In ka yi imani da wannan a matsayinka na mutum na musulmi, to babu shakka bai shi ga ƙara maka hanzari da kuzari, kuma shi ga hana maka ragwanci da tsoro, saboda tsoro ai bai hana maka ka mutu. To da ka mutu bisa gadon hukunce, da ka mutu hilin daga, wace mutuwa ce ta hi? Yau ka ga shi Allah ya mashi, ya mutu cikin hilin daga a matsayi na gwarzo wanda jama'a suka shaida, kowa ya shaida, gudan ƙasa ta tashi gaba ɗaya, aka mashi obsèques national, aka faɗa mu duniya, kuma aka ƙara ɗaga matsayin shi na soje, aka maida shi général d'armée, aka ce yanzu a cikin wannan tahiyar da ake ciki ana son shi zan abun darasi ga mutane, ga 'yan Mali na bayan shi da na tare da shi da na kusa gare shi da na nesa gare shi, domin mutane su tashi tsaye mu kanmu kanmu. Waga kokowa ba ta ƙare ba, kamar yadda shi wannan Ibrahim Traoré ya faɗi na kwatanta cewa akwai abin da zai faruwa, hiver noir zai zuwa a cikin yankinmu, kuma ba a san irin abin da zai yi ba. To kuma don haka tun wannan zamanin da aka kawo wannan zance muna shirye, ko yau ne ko gobe, amma muna shirin ko ta kwana. Dan shi ka gani a nan Nijar ma mun ɗauki matakai tare da gwamnati da ya ɗauka ranar 26 ga watan Desamba na 2025, aka kwatanta cewa ya kamata yanzu a shirya tsarin doka wadda ta ko ta kwana cewa da ta mobilisation générale, wadda za a sa mutane maza da mata, birni da ƙauye, kowane ɗan ƙasa ya sani wannan magana magana ce da ta shahi kowa da kowa, kuma kowa na iya ka tashi gudunmuwa cikin wannan tahiya. In lokacin a yi mobilisation générale ɗin a dokance ya kai an ka ɗauki wannan matakai, to kuma ana son 'yan ƙasa su ba da kansu, kuma a yi duk abin da doka ta ce, kowa shi da bi akan doka, a yi abin da ya kamata domin mu kare ƙasanmu, mu kare mutuncin ƙasanmu, mu kare al'umma ƙasarmu, kuma mu kare arzikinmu da yake sa saboda shi ana kawo mana hari. Ba wani abu ne arzikin da muke da. Sun ga wato arzikin ya da mu. Sun ci karensu ba babbaka wajen shekara kusan 60, suna cin karensu ba babbaka a nan Niger. Suna kwasa uranium, suna can suna ƙirƙirar makamashi, suna saida ma sauran ƙasashe, suna samun arziki, suna muna kallon biri, suna muna gwalo. To yanzu Allah ya kawo lokacin da mun gane kuma ba mu yarda ba abun ya ci gaba da yi, ba mu yarda ba abun ya dawoma. Mun ɗauki niyyar cewa ala dole za mu kawo gyaran huska na cikin tsaida ruwan miya ga tahiyyar tasu. To kenan sai mu ce mu yi ma Allah godiya, kuma mun daidaita, mun yarda, mun yi imani da ya kamata mu kawo ma kanmu hanyoyi na gari wanda za su ƙara mana kuzari da hanzari domin wannan kokowa mu yi ta yadda ya kamata a yi ta domin mu samu mu ci galba. Kuma yanzu ba kokowar Nijar ɗaya ta ba, kokowa ce da ta shahi Mali, ta shahi Burkina, ta shahi, kuma kai ta shahi sauran ƙasashe na Afirka gaba ɗaya. Tunda yau al'ummomi na ƙasashen Afirka gaba ɗaya yawancinsu duka suna ci gaba da ba mu goyon baya, mu mutanen AES. Suna ci gaba da shawa abin da muke nan muna yi, abin da yake wakana, kuma suna ta jan haushin shugabannin ƙasashensu da suke ci gaba da hankalin bauta, da suka ci gaba da yin halayen da suke yi na mai da ƙasashensu baya, na danne al'ummominsu, na danne talakawansu, na hana ma ruwa gudu, na ci gaba da ƙirƙira hanyoyi na bauta. To alhamdulillah, kenan mu yau sai mu ce mu yi ma Allah godiya. Kuma dan shi muke ce ma al'ummar Niger, kamar yadda wani dattijo ya faɗa, in ka ga gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka sa mana naka ruwa, kuma in kana da hali ka kama mashi shi kashe wuta, dan ta wuta ta mutu murhu, kar ta ma ƙetaro ta ce za ta zo wajen mu, dan ta ci gaba da aibinta. To ka gani, alhamdulillahi, a yau ɗin nan sai mu ce mu yi ma Allah godiya. Kuma muna tsammanin yadda hanyar take tahe, yadda abun yake tahe, yadda tsarin yake ci gaba da tabbata da dawoma, to in Allah ya so ya yarda ba mu kumya, sai dai su su yi ta. Kuma waɗanga daga mun ala dole su maida mu gidan jiya, to wallahi ba ta yiwuwa ba.
In Allah ya so ya yarda, mun huta gidan jiya har illa masha Allah. Wannan dai abin da ya wakana yayi an kai zaman yi ta, wallahi babu shi, babu shi Niger, babu shi Mali, babu shi Burkina. Mu dai ƙasashen mu, mu al'umma ƙasashen mu ba mu amince ba. Kuma kenan ko sun kashe ma duka su gaba ɗaya, wallahi tallahi akwai sabi da za su kinkewa, wanda za su hutowa, wanda ba za su yarda ba. Tunda yau mutane kowa a nan Niger ya gane kokowa da aka yi ba kokowa wace aka yi saboda shugaban kasa ko saboda CNSP ko saboda wani can, kokowa ce kaka yi don kanka. Saboda in mun kare mutuncin ƙasar mu, mu ƙasar mu garkuwa, mu duka ne za mu jin daɗi cikin ta, mu duka ne za mu unhwani da abin da alherin da ake samu yau. Tun da aka fara, duk irin alherin da aka samu cikin ƙasa ga cikin sabon salon tahiya da aka ana yi, ai mutane na jin daɗi ko mutane na ganin abubuwan da suke faruwa a sauran ƙasashe, amma mun nan ga sun ga sauƙin da muke da muna samu. Ka tuna lokacin da an kai wannan abun, irin matsalar da muke da musamman na abinci. Yau da an ka samu mutane bisa sabuwar toba, ana nan ana ƙirƙirar sabon hanyoyi na samun abinci, al'umma ta ba da kai, ana nan ana ci gaba da gyara wurare, ana noma, ana samun abubuwa da yawa wanda jiya babu su. Jiya an ce mana ba su yiwuwa, amma yau gashi tabbat mun shaida ana iya yi, kuma mun shaida akwai, mun shaida ana iya yi. To alhamdulillah, dole mu ce mun gode ma Allah. Abinda muke fata, Allah da ikon shi mai kowa mai komi ya ba mu sa'a yarda da kanmu, mu ya ba mu sa'a ƙarfafa mutunci da soyayya da ƙamna tsakaninmu, mu hana kanmu abin da ke raba kanunmu, mu yi ƙoƙarin zama tsinciya maɗarminki ɗaya, mu yi ƙoƙarin zama da hange guda, cewa da kallo bisa alƙibla guda, regardez dans la même direction. In Allah da ikon shi ba mu wannan hanya da wannan kuzari, insha Allah ta'ala, duk wanda ya tunkare mu yana kunya. Kuma wallahi Niger, na haɗa maka, Niger ba ƙaramar ƙasa ba ce, Niger ba ƙasa ba ce haka nan wadda da na haka nan. Ba sai na ci gaba da dogon magana ba, amma na sani Niger, wanga matsayin da muke da a duniya gaba ɗaya, wallahi Niger muna da matsayi mai albarka, muna da matsayi kuma na garkuwa ta Allah, ba ta mutum ba. Mun yi imani da kenan insha Allah ta'ala, duk wanda ya ce zai kawo muna hari, zai kawo muna, zai zalunta mu, ko dan Niger ne ka san zaluncin Niger, wallahi sai an gane shi, sai ya ji kunya. Kuma duk wanda suka share ba ai sun gani, ba su ta nesa ba. Kuma yau dan sai yau duk abin da mutum yake takama da yayi na cuta na zalunci, in ya zamanto yau kana ɓoye ɓoye, kana laɓe laɓe, ana ka zalunci mutane, ka cuci mutane, yau Allah ya ga ka ya saka cikin halin rayuwa na laɓe laɓe, na kewaye kewaye, na ga kana kana tsoron ma a jika ko a gane ka. To min unhwanin wannan samu, me unhwanin rishi, me an riba shi? Abin da muke fata dare da rana, a ce in an kai maganar ɗan adam a duniya, a ce mu ma ana samun namu ciki. Kuma mun gode mu Allah da ya zamanto a yau muna cikin bisa wannan halin da cewa duk inda za a wani taron duniya ana iya ganin ɗan Nijar ciki. Kuma babu ɗan Nijar na iya da hanyar cewa yana iya tsammanin shi ta yi zamna kuma a saurare shi da idon rahama, da miyar ce mishi da irin yadda ya kamata. To kenan mu yarda da Allah mu huta, in ji tsoho Tanja. To mu yarda da Allah mu huta. In mun ka yarda da Allah, mun ka ba da kanmu, muka ci gaba da yin abin da ya kamata, aiki mu tahi tsaye tukuru, mu yi abin da ya kamata mu yi, kuma mu ba Allah gaskiya, mu ba Allah yarda, mu yi addu'o'i, mu roƙe shi ya kama muna, tunda Allah shine gaskiya kuma Allah shine ƙarhi. Malikul mulku tutal mulku man tasha'u, bai kwana bai da bai kwana bai an gashe. Duk abin da yake faruwa, Allah yana da iko bisa kan komi. To akan haka nan mun yarda, kuma muna fata Allah da ikon shi ya kama muna, ya kama muna ta hanyar da duk ya iya. Kamar yadda aka yi zamanin da mutane suka tsammanin za su iya cin yaƙi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya hana musu, Allah ya aiko mala'ikun shi da sauran halittoci wanda suka kama musu, ya zama to suka samu galba suka ci. To haka ne a yau ma Nijar ma haka muke. Duk wanda ya ce zai kawo mana wani gani gani, insha Allah Allah kuma ya arman shi. Ni na haɗa maka, kuma ba yau nake faɗi ba, kuma ko gobe haka nan ne. To.
Sai ya za a yi waɗanda aka ba matsayi na wannan tafiyar, tunda shi Cani duk wanda aka ba matsayi tamkar ya yarda da shi ne, kuma ya amanna cewa wannan nauyi da aka ɗora masa zai sauke shi. Akwai daga cikin waɗanda ake gani waɗansu suna da matsayi, amma an kai la'akari da yadda suke tafiyar da abubuwan na hukumomi da aka ba su, akwai shakku-shakku akan yadda suke tafiyar da shi. Kila wannan ma yasa waɗansu da 'yan ƙasa suke ɗari-ɗari akan wannan tafiyar da ake ciki.
Eh, magana ka akwai ta. In kana tune, ranar 26 ga watan Mars aka yi Bukin cikon shekara guda ta ƙaddamar da kundi wannan na tsarin mulki, cewa da charte ta refondation. An yi maganganu a wannan rana. Ni da kaina an bani hanya, na ɗauki magana, na kawo bita akan abin da ya wakana a cikin tsawon shekara guda, abin da aka yi na alheri da kuma matsalolin da ke da kwai. Lalle tabbat cikin maganganu na ma na kawo su, kuma da yawa sun kawo wannan maganganu na cewa akwai mutane da suke da matsayi a yau, suke tare da mu a yau, da sunan su ma suna kokowa na ayi refondation da su, amma wallahi tallahi ba su da halaka da refondation.
Akwai sabula cikin.
Akwai sabula cikin tahiyarsu, kuma akwai zalunci da ha'inci da makirci da cuta da yaudara. Kuma wannan na faɗi da babban murya, haka take. Akwai wanda da kokowa su kansu, su suna ganin kamar da shugaban ƙasa yake cewa ya in ba su yi daidai ba, amana Allah ta kama su, amana jama'a ta kama su. Suna ganin kamar kanshi ne abin ya shafa. Wallahi ai wannan kamar rantsuwa ce yi ma duk 'yan ƙasa da duk wanda ya sa hannu ga takarda an ka yi shi wani abu. Tunda duk wanda ke nan yau Nijar mai haɗi a shi a matsayin shi na iko ko doka wanda shi shugaban ƙasa ya sa hannu ne aka yi da shi, aka sa shi kana yi ka kaza, ko na yi ka minister, ko na yi ka préfet, ko na yi ka gwamnan jiha, ko na yi ka conseiller ɗin refondation, ko na yi ka maire, ko na yi ka AD, duka duk wanda kenan sa hannun shugaban ƙasa ya sa yake da wannan matsayi. To ai wannan sa hannun yana dangance da amana. An yarda da kai, an baka amana, an ce ga aikin da za a yi ma ƙasa, ga matsayi, ga wurin. Kenan bai cancanta ba a matsayinka wanda ya samu wannan amana ka ci ta, ka yi son kai da son rai, ka yi abin da cikin kundin tsarin mulki an hana. Ai kundin tsarin mulki wanga na Charte nationale de la refondation, a ciki an kwatanta ai duk wanda yake yi ba daidai ba, musamman zalunci da cin hanci da rashawa da dogon da isa gwadon dogon hannu, trafic d'influence da sauransu, duka an ce sai bani, an hana yi. Duk wanda ko yayi ya zalunci ƙasa, ya zalunci kanshi. To kuma ya kamata duk waɗannan kamin ma a kai gare ka a cewa ne ka yi murabus, ka hidda kanka kamin a hidda ka. Tunda in ka yi ba daidai ba, ka yi zalunci, ka yi ha'inci, ka yi cuta, ka yi yaudara, to ya kamata mutane su sani ko me ke matsayinka ana iya maka hukunci a kan shi. Ai kowa ya gani a cikin mutanen, tunda ko cikin su ɗan CNSP akwai wanda da sun kai ba daidai ba, ai kaga yau suna wani wuri. Kenan babu zance akwai wani mutum da za a ce ai ma wata garkuwa. Duk wanda ya ba daidai ba, ya san cikin matsayin da an ka bashi yana nan yana ha'inci, yana nan yana zalunci, yana nan yana cuta, to kuma an ba al'umma ƙasa hanya su ba da bayani, su yi kiran mutum, su haɗe shi ko su nuna shi, su haɗe abin da suka shaida, amma ba bisa kasahi ba ko bisa zalunci ko bisa ha'inci. Ba dan ba ka son mutum ba kana hasada shi ko kana jalu ɗin shi ko kana wani abu can daban, ka ce ka ala dole sai ka samu shi kashin kaji dan saboda ka ɓata mai suna ko ka yaudare shi. Amma wanda ya yi zalunci, ha'inci, ya cuci ƙasa, ya yi gadan-gadan, ga yanan ƙiri-ƙiri jama'a sun gani sun shaida. To wallahi wanda ya gani sa Kur'anin da an kai, ai an ce an sa Kur'ani ana nan ana sa akan laya. To kuma duk kowa ya kamata ya riƙe cewa wannan akan laya, ai ba akan laya bisa zancen tsaro ina ba, akan laya bisa mugun halaye da mutane suke yi bisa kan jagorancin ƙasa. Tunda duk wanda an ka ba amana ƙasa, ya zalunci ƙasa, ya cuci ƙasa, ya sa ƙasa ta yi hasara, yana cikin wanda suka musguna mu tsaro. Tunda in ka ci ƙasa ta samu kayan aiki, kuɗin da ya kamata su shigo ƙasa ba su shigo ba, sai an kai game da kai, game kai da kai, an kuɗin nan ba su shigo ba, sai kai suka aka kashe mu raba tsakaninka da waɗansu mutane, sai ƙasar ba ta samu ba, ta kai alanura, sai ta koma bai bashi, sai ta koma bai bashi, sai ta koma roƙo, ta koma nema. Kuma mun muna kokowa ganin mun hana kanmu roƙo, mun hana kanmu bauta, mun hana kanmu cewa ala dole sai mun tai mun duka mun yi ƙasa a gwiwa. Kai ka sa cikin halayenka kake yin abun da ka sa mu koma sai mun yi haka nan. Kenan kana cikin munafikai, kana cikin azzalumai, kana cikin makiyan refondation, wanda ya kamata kamin ma a ɗauki matakai a kanka, kai da kanka ne ya kamata ka nemi a hidda ka. Tunda aikin da an ka baka, ka yi imani da ka jaraba baka iya yin shi, ka kasa kanka baka iya yin shi, kai da kanka ka san baka iya yin shi. To tunda baka iya yin shi, ka ba da wuri a sa wanda ka iya mana, a sa wanda ka iya.
Wannan da kake faɗi gaskiya ne. Akwai mutane da cikin halayensu na yau suna nan suna yi kamar, wato suna nan a nasu gani kamar duka dudumi ne aka yi, zance yana aka yana zancen refondation kaza kaza. Su wato ganin suka yi duk sabon salon da ake faɗin za a yi aiki da shi, wato su kawai kamar wato a nan naro ne ake yi, wato alamu ne aka son a yi, amma ba gaskiya ba ne. Dan shi suke yin wannan halayen, suke tsammanin ai an yi jiya kuma yau ma ci gaba za a yi, sai dai a sake salon yi. To wallahi tallahi su kuka da kansu. Babu shakka an sa Qur'ani akan laya, kuma akan layan nan kowane ne yana laya tana bisa kashi. Duk mu duka gaba ɗaya kaf, tun da sama sai ƙasa, kowa yana bisa kan laya. Akan in ya zalunci ƙasa, ya cuci ƙasa, ya gama, an gama kai da shi don a yaudari ƙasa, a cuci ƙasa, a zalunci al'umma, a cuci al'umma ta kowane hali ya zan cuta ƙasa, to akan laya yana bisa kan mutane.
Tunda an yi ta jan hankali.
An ja hankalin mutane, an yi kwante na su yi da zuciya guda da mutunci da yarda, sun nuna wannan bata ishe su ba. To kenan ai Allah ya ganin kowa. Allah ya san abin da a cikin zukatan mutane, balantana abin da ka yi a zahiri wani ya gani ya shaida. To shi ba ni abin da zan faɗa ma kenan akan amsa bisa kan wannan zance. Aiki aka sa mutane yanzu, an ce muna son tsari yadda za mu sabon salon tahiya, sabon salon jagoranci wanda zai sa a yi abin da zai zamanto cikin hazaƙa da gwanewa da ƙwarewa, ai abin da zai kawo ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma, domin kyautata rayuwar al'umma da kyautata rayuwar ƙasa da kuma kyautata zamantakewar mu tsakaninmu da makwabta, tsakaninmu da 'yan uwanmu, da kuma duk alƙawarin da muka ɗauka tsakaninmu da mutane, kamar misalin AES, a iske mu ma mun cika wannan alƙawari. To sai ya zamanto an sa wanda an kasa an ka ba su amana ta ƙasa su ta yi wannan aiki, sai suke yi abun son rai, abun son kai. To wallahi Zakari, babu shakka ni ina cikin masu imanin cewa duk wanda ya wannan ala dole sai ya koka, tunda insha Allahu ta'ala sai ya biya, ko abin da zai iya ganewa yana nan yana biya, ko kuma abin da bai ganewa sai dai a gan shi kawai ya ɓace. In Allah so ya yarda. Ai Allah makami da yawa gare shi Allah, musamman da Qur'ani. An aza Qur'ani akan laya na mutane su yi aikin kirki, su tashi tsaye, mu kanmu kanmu, mu kare kanmu, mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin ƙasarmu, mu kare arzikinmu. Kan mu yarda mu yi wata halaka da wani azzalumi wanda zai zamanto tare da shi za a iya cutar mu, a cuci al'umma, a cuci ƙasa. Kuma mu yarda mu kibin wannan hanya, sai mu ba da kai ga zalunci, ga wanda za su iya cutar mu. To wannan da yayi wannan ya tabbata wa da muke nan muna kokowa, ana ci gaba dare da rana, ana addu'o'i ko ina a cikin ƙasar nan, domin Allah ya tsare ƙasar nan, Allah ya kare ƙasar nan, Allah ya tsare arzikin mu, Allah ya mutunta ƙasar mu, Allah ya daidaita mu, Allah ya shirya mu. Wanda ga shiryawa Allah ya shirya shi, wanda bai shirya kuma Allah shi muna maganin sa. Tawakkaltu ala Allah.
Bari mu koma bisa kan da zancen da na Mali har yanzu. Ya san da ƙasashen duk sun raba hulɗa a ɓangaren harkar soja da ƙasar Faransa da kuma Amerika, aka kulla hulɗa da ƙasar Rasha. Wasu na ganin cewa harin da aka kai a ƙasar Mali bai kamata a ce sojojin Rasha suna cikin ƙasar ba, haka ɗin ta faru.
Allahu akbar. Yo Allah na tuba, wannan ba magana ba ce mutane. Hari ina ba akan hari. Rasha ma ba an kai taba hari Moscow ba. Ba taba kai hari ba can Amurka ko horon shi. Yo ai yan ta'adda masu neman su zalunci mutane ko ina suna yi. To in kai wannan attack in ne mi ke biyowa baya? Yanzu ka je ka saurara. Tun da an kai wanga wajen mutum 12,000 ne an ka ce an shirya, an ka shiryo su, an ka turo su. To ka tai ka nemi ko nawa a kingi. Kuma wa kenan suna kamawa ana wannan kokowa. Kenan a yau ɗin nan, jiya sun ce sun zo sun yi surfan mutane, sun zo sun ce sun amshe gari na Kidal. To suna ina yau? Sun amshe Tessalit, suna ina yau? Sun amshe Gawo, suna ina yau? Sun amshe Menaka, suna ina yau? Sun amshe Sévaré, suna ina yau? Da Allah da Annabi ka aje hankalinka. Mu muna da hankalin mu kwance yake. Kuma waɗannan magabata namu mun yarda da su akan matsalar tsaro. Akan tsari na tsaro mun yi imani da muna bisa hanya kuma ta gari. Wannan babu shakka kenan yau a yau ɗin nan tout est sous contrôle. Duk abin da ya kamata a ce an ɗauka kuma mataki an yi, tunda ai ba ta yiwuwa kamar yanzu mu ne da muka ce muna kokowa dan mu kenan ba gashi shekaran jiya an kawo mana hari mai ba. Nyam kai ba ga hanya mai fa. An ka taso mutane sun ka kewayo, sun ka bulɗo, sun ka bulɗo har sun ka hari a aéroport.
An ka kawo hari a aéroport, sai da baya an ka nemi da an ka gani sun kawo hari, an ka ɗauki matakai a kansu. Ai kuma sun kaɓace ko ba gani ba. Kenan wanda yake tahe cikin gari, tunda baka san shi ba, c'est ça le problème. Baka san wa ke ma ɗan ta'addan ba. Yana yiwuwa kana tare da shi kullum. Sai a radda an ka saye shi, shi zo shiga wannan ta'addanci ya sake hali, kai ka san shi kuma baka san shi da wannan tabi'a ba. Yanzu ya sai da kanshi, ya sake hali, ya ɗauki niyya, ya ba da kanshi, baka san sanda an kai ba. Kenan kamin ka san shi yana cikin wannan wanda suka sake hali, sai in ya nuna ya sake halin ne kake ganewa ya sake hali, sai a ɗauki matakai a kai. To kuma hakan ne faru. Kuma dama an sani y a pas de risque zéro. Yanzu duka wanga ɗimin da ake, wanga kokowa da ake, mun san ban mu ciya ba su iya ɗaukar niyya su samu har yanzu mutanen da suke iya samu wanda za su iya juya ma kai, su juya musu hankali saboda kwaɗai, saboda waɗansu kuɗi, tun da yawanci yau mutane dai kwaɗai ne gare su. Tun da matsalar da muke da, matsalar talauci ne. Akwai mutane da yawa suna da talauci, suna da fatara, suna da rashin aiki, suna da rashin kuɗi, kuma ko suna da aikin, aikin bai ba, albashin bai ba su wani misali. To an zo cikin ɗaya rana ɗan abu guda da ake son kai, an baka kuɗin ka wanda suka yi misalin albashin ka na wata 2, kuma an baka shi cikin aiki guda da ake son ka kai, amshi abin ga aje shi wuri kaza. In ka aje shi kenan ka samu wannan kuɗin albashin ka na wata 2. Ka gani mutane sai su samu kwaɗayi ya su. To in sun yi ne ka dama sai a risk. Yanzu wanda ya je ya yi ma kanshi kunan bakin wake, ya tafi saboda shi ya kashe kanshi, ya kashe wanda ya tafi kashewa. To kaga kenan dans ces conditions, mi unhwanin abin da samu, ina unhwanin baɗi ba rai ga wanda ya mutu? Ai komi ke faruwa kai ba kana. To kenan aikin banza ne ka je ka kashe kanka saboda wani dalili can wanda bai da wani unhwani gare ka, kai kanka saboda biyan buƙatar wani, tunda ko ka bar shi wa abin da ka bari ba iya ma a ba magadan gashi. Ai kenan aikin banza ne. Kenan dans ces conditions, a yau ɗin nan mu riƙe guda, mu yi imani da Allah, mu tabbatar da jami'an tsaron mu suna nan suna shirye, ana nan ga shirya su, suna nan suna shirya kanun su, suna nan suna samun kayan aiki. Kuma abokan hulɗar mu, ƙasashen da muka hulɗa da su, ba ma ƙasar Rasha ɗaya ba, akwai ƙasashe da yawa da muke hulɗa da su, wanda muke hulɗa da su ta hanyoyi da dama, wanda muke nan muna samu ta hanyar su, muna tsaran cewa ko hari aka kawo muna, muna da yadda za mu yi mu yi container ɗin matsayin. Amma mu namu guri, ni da ka ganin nan, ni ta kokowa ma Allah kai ya ba su sa'an ma su fara. Kamar yanzu da suka yi niyyar cewa le 2 avril za su kawo muna hari, kamin le 2 avril su hidda Bazoum daga matsugunnin shi, su hidda shi daga nan, su maida shi bisa iko, kuma a ci gaba da tsari irin wanda suke so. Kamin le 2 avril, yau na le 2 mai, wata guda kenan. Kaga kenan, alhamdulillah, mun gwada ma Allah, kuma Allah ya karɓa, kuma ya zamanto ba su samu damar yi ba. Allah bai ba su sa'a ba, balle su kawo harin har su ce sun hidda shi daga matsuguni ne, sun kai shi inda suke so. To wannan mu mun imani da ko gobe haka suke. Tunda ba mu nan ga yin abun da ya zamanto na lalata, ba mu ga yin abun yaudarar wani ko cutar wani ko zaluncin wani. Muna yin abun da yake na unhwanin al'umma, taimakon al'umma, yarda al'umma, garkuwar mutuncin mu, kuma wannan yana cikin ibada. Wajibi ne ga duka ɗan ƙasa ya yi kokowa, ya kawo irin gudunmuwar da yake ya kawo don ya kare kanshi, ya kare ƙasar shi, kuma ya kare arzikin shi. Arziki Allah ya mallaka mu shi. Ai Allah ya zaɓi a mu nan ko ya zamanto mu gadi Niger ko. To mu ne 'yan gadon Niger, mu ne 'yan gadon AES. To kenan dole ne mu ne ya wajabta a kanmu mu tashi tsaye tsayin daka, mu yi kokowa garkuwar kayan mu, garkuwar mutuncin mu da garkuwar arzikin mu. To kuma shine muke yi. Muna neman abokan hulɗa, ba dole sai mun dangana gare su ba, amma in sun zo, duk wanda ya zo zai kama muna bisa kan tsarin da muka yi. Alhamdulillah, fallah da Allah shi mishi albarka, Allah saka da alheri. Amma ba muna kwance kawai gala gala muna jiran sai wani ya zo ya muna ba ne.
Akwai wani ɓangare da za mu karkare da shi, shine buƙatar kowane ɗan ƙasa ya sa ido, domin an ka ce maƙiya na cikin gida sun yi na waje ma haɗari.
Haka.
Akwai shi yasa kullum shugabanni suna kira na cewa mutane su buɗe ido, su sa ido akan duk wani abu da suka gani sai da shi ba.
Wannan
Amma akwai lambobi da aka ba da wanda kana iya kira kuma kyauta ne.
Haka.
Na'am.
Wannan gaskiya ne. Dama an ce ba a cin gari sai ɗan gari. Kenan ka gane da haka ne. An ce ba a cin gari sai ɗan gari, ai ɗan gari kenan na gida ne. Wanda an na gida, wanda an ka yarda da shi, wanda aka tare da shi, wanda ake zama da shi, wanda ba a san ba tabi'o'in da yake ciki kullum. Tunda in ka san mutum, ba ka isar mutum duka. Akwai waɗansu na ce maka suna cikin tahiya ne sai su sake hali. Kuna tare da su da dare zuwa safe wani ya zo ya iske su, ya musu shawara. Ya kwatanta musu ga abin da za su iya samu kamar arziki.
Ko wani albarka, ko wani alheri, ko wani abu can da ake musu, ake nuna musu, wanda za a jan su akan wannan, a kwaɗaita musu shi, sai su ba da kai. To in sun riga sun ba da kai kenan, ai baka san sanda suka ba da kai ba. To suna iya su game kai da waɗancan, sai kamar da an kai yanzu wannan gami. Ai hakan ne an kai sauran mutane da suka ba da dama har an ka san ina ne gidan Sadio yake, ina ne a ne lokacin da yake gida, lokacin da yake waje, a ƙashe a ne har sun gano, sun kai yadda halayen suke, sun gani suna iya tsarawa har a ɗauko mota a zo a kawo ta har bakin gidan shi a kurɗa a shiga. Eh, kaga kenan babu shakka an yi aiki da 'yan gida ko an yi aiki da 'yan gari ko an yi aiki da wanda suka ba da kansu ai wannan lalata ko. To akwai su cikin Akwai su cikin 'yan ƙasa, akwai su cikin 'yan siyasa, akwai su cikin hula, akwai su cikin soje, akwai su cikin su gasuna.
Akwai cin amana ma.
Amma yawancin wanda an ka gani dai a yau ɗin nan a Mali, babu wanda a cikin soja na gaske. Tsohin sozawa ne wanda an ka ce an kama lokacin da suka yi wani laifi, an kama su, suke da nukura akan kamun da aka yi musu, suke jin haushi. Yanzu suna ganin wato ai babu baki mai baƙin jini kamar iko na yanzu, kuma ikonta na yanzu suka ganin wato kenan in suna da dabarun a ƙare da su, su ma suna iya. To shine yasa gani akwai su da dama suna nan. Akwai waɗansu mutane wanda aka yi ma, akwai wani ma wanda na sani, ana wani ɗan siyasa wanda mun yi zama tare, mun san juna tun shekara 1990, 90 muka san juna da shi. Ya zo sannan yana jami'in kyallakwal. To yanzu aka waye gari yanzu ya zo da shi ne aka son an kai game kai, saboda in aka ci galba a yi unhwani da shi a sa su, su ne za su zamanto samin yan ma'aikwantan da aka son a sa
hula.
Wanda ka gana yawo da maganganun su ana zancen su. To ka gani wannan duka haɗama ce wanda kana kayi neman abu ta Allah da Annabi baka samu ba, yanzu kake ganin gaban zanen ta yi kusa, yan an ce ka zo za a yi maka dubarar da za a baka matsayi a sabke wanda annan a aza a baka, sai kuma an kashe yan uwanka, ko mi haka faruwa kai baka damu ba, kai dai a saka. To wannan ka gani wannan suka azalumai ne. A yau ɗin nan ana neman su, kuma mu da kanmu in Allah da ikon shi ya samu ka san inda suke, muna ɗaukar matakai yadda za mu yi abin da za a yi musu. Kuma yanzu nan al'ummar ƙasa tamu ta Nijar da sauran IOS duka gaba ɗaya, mu duka ne abin yan wajabta akan mu. Zancen cewa kowa ya sa ido, ya sa la'akari da abin da yake faruwa, ko makwabci gare ka ya sake hali, kaga ya sake halaye, ya kamata a kula. In wanda ka gani baka san shi ba, ka gani shi yana raba ka, yana zuwa inda baku san da shi ba, kuna nema, ya kamata ku bincika ku san me yake nema, daga ina yake, me aikin shi, me ya sana'a shi. Wajibi ne ko ina ake, babu yau babu wani zancen yarda da kowa da kowa. Duk wanda ake nan ana iya juye shi. To wanda duk an ka yarda an ka juye, in kuma ga alamun an juya halin mutum ko hankalin mutum, to ya kamata mutane a ɗauki matakan faɗa mu wanda za su iya zuwa su bincika. In kai ba ka iya bincika gaban kanka, sai ka faɗa ma wanda ga iya bincika. Shine sai an ka ba da wannan lambobi na cewa a faɗa ma soja ko a faɗa ma police ko a faɗa ma gendarmomi ko kuma a faɗa ma yan kwana-kwana. To don kenan wannan magana akwai ta. Yanzu ni abin da nake fata mu gane mu 'yan Nijar, mazanmu da matanmu, birni da ƙauye, kokowa fa yanzu ne take. Kuma wallahi kokowa mutunci, kokowa garkuwar mutunci, kokowa garkuwar arzikin kanka da kanka, wallahi ta an dage. Kuma ya kamata mu dage, kuma ya kamata mu nace mu yi kokowa ganin tabbat. Wallahi in mun nace nan da gaba, ala dole abin zai sake. Yanzu yau Faranshi da take wanga bayan wanga, Macron sauran shi shekara guda bisa iko, Talon an ƙare ikon shi. Kenan abin da yake iya yi da a matsayin shi na shugaba yau, ko yana iya mawa sabon shugaba magana ya sa shi wani ra'ayi, yana iya yiwuwa ba duka zai ɗauka ba. Kenan akwai sassakiya cikin tahiya. Lokacin da duk zai kama iko gadan-gadan, za a ganin abin ya sake. Kenan tsakaninmu da Benin yana yiwuwa tahiya ta sake. Wa yake sunan da Tinubu ma kazalika, shi ma Allah ya yarda nan da shekara baɗi shi ma ana nan cikin zancen zaɓe na ganin yadda za a yi. Shi ma yana neman shi zagaye na biyu. Kuma al'ummar ƙasa tana nan tana dibin ya take ta ɗauki matakan kare kanta da kanta, saboda a yau ikon Tinubu ya wargazar da mutuncin Najeriya, ya zub da mutuncin Najeriya, ya sa Najeriya ta faɗi warwas, abin da ba a taɓa tsammani ba. Najeriya irin matsayin da aka bata a duniya gaba ɗaya, a irin matsayin da take da daidai gwagwadon irin abin da Allah ya mallaka mata da yawan mutane da arziki, Kuma aka wayi gari yanzu Najeriya ta koma ga ta nan ta zai amsa shata, sai ɗan yaro bai kai bai kawo shi ke kiran shugabansu, yana faɗa mai abin da yake so, yana sa su yin abin da suke so. Yanzu gashi yanzu sun koma suna kame kame, kamar irin zuwan da suka yi shekaran jiya wai a can Turkiya, suna neman wai a shiga tsakani da su da Niger saboda a koma hulɗa tsakaninmu da su. Ya za mu hulɗa da azzalumi, da wanda yake da bai tsaye da magana, bai da mulkin kanshi da kanshi, ko mi ya ɗauka alƙawari bai iya cika shi saboda ba shi ke da kanshi ba, akwai wanda ke da shi, akwai wanda ke sa yayi ko wanda ga hana mashi yi. To da haka kenan, alhamdulillah, abin da zan faɗa maka cikin wannan tahiyar da muke yi, muna kokowa cewa lalle a yau Allah da ikon shi ya kawo mu cikin wannan lokaci. Muna fatan al'ummar mu maza da mata, birni da ƙauye, kowa da kowa, da ma'aikata na gwamnati da ma'aikata masu zaman kansu da 'yan ƙasa gaba ɗaya duka, mu duka mu yi ƙoƙarin cewa kowa ya sa a cikin kanshi a kowane lokaci ko ta kwana, kuma a kowane lokaci a zamanto on est là vigilant, on est là concentré, on est là, ana nan an hankali a hankali a kwance, ana kallo, ana nazari, ana tsaro. Duk inda aka ga abin da ba a yarda da shi ba, a ɗauki matakai, a faɗa ma wanda ga iya ɗaukan mataki, wanda ga iya yin wani abu, saboda ka a yaudare mu, ka a zalunce mu, ka a cuce mu, ka a cuce al'umma ƙasan. To ni kaji abin da zan faɗa maka bisa kan wagga magana ta shahi Mali. Yanzu zancen gida, mun yi buki jiya na sallah da ake yi ta ma'aikata.
Ma'aikata.
Kuma gwamnati ya ɗauki mataki, ya ce ya gayyaci ma'aikata su yi nazari bisa kan irin yadda za su kawo tasu gudunmawa a matsayinsu na ma'aikatan ƙasa bisa tsarin da ake na sabon salo. To ni abin da nake fata bisa kan wannan kira da gwamnati yi da kan abin da muke jira ga 'yan uwanmu ma'aikata, to kowa ya sani an sa laya kuma akan laya, kuma duk wanda an ka ba matsayi ko misƙala zaratin ne, kaka ce kai an baka, kai mushallakwal ne, an baka ɗiyan mutane ka koya musu, ka tsaya kana wani sakarci cikin aikinka, ko kana wani likita, ko kana wani mushan gona ko mushan kiyo, wanda ya zamanto ya kamata ya sa mutane ga hanya, ya musu horo na kirki, na adalci, ya musu abin da ya kamata, ko kuma kana cikin bariki inda ya kamata akwai wata takarda da ya kamata a yi ma mutum yadda ya cancanta a yi mashi ita tsakanin da Allah akan matsayin shi na ɗan ƙasa, ka yi shi wanda ya kamata ka yi, ba sai ka sa shi na zuwa ya ta ya komo saboda kana neman cin hanci. To muna fata Allah Ubangiji ya sa wannan nazarin da za su yi ko sun kai a ce ya kai su inda za su gane cewa ya kamata kowa shi ma kanshi la'asar, kowa shi ma kanshi qiyamul layl, kowa shi ma kanshi karatun ta nutsu na cewa wallahi wannan tahiya ta mu ta sabon salo ba ta iya ci gaba, ba ta iya zama gaskiya sai in kowa da kanshi ya yarda shi sake salo. Kowa sai in ya kamata ya yarda shi sake salon tahiya. Halaye, mugayen halaye da mutane suke tahiya da shi, musamman cin hanci da rashawa da waɗansu halaye da ake na zalunci, na yaudara, na battal cewa da kayan ƙasa, mutane na battala su saboda kayan jama'a ne, kayan ƙasa, sun ce kayan gwamnati, kayan banza. To duk wanda ake ba amana ƙasa, kayan ƙasa amana, dan shi unhwani da shi don biyan bukatun aikin da yake yi domin al'umma ta yi unhwani da wannan aikin da shike, sai aka wayi gari yake yin shi na son rai da son kai, ya tabbata yana cikin maciya amana. In ya ci amana kuma amana su ta huta. Duk wanda suke sa kansu yau an ba su amana ƙasa na su je su karɓo haraji ko kuɗi ko wani abu can na ƙasa, suka je su kai ga me kai dan saboda wurin amsa su yi ka zakato ka bani, ka zakato ka ci. To duk wannan wanda suke amsa suke ta bayan hage, su san da wuta ce suke amsa, su san da wato abin da suka amsa nan insha Allah ta'ala zai zama musu aibi a cikin rayuwarsu ta yau da kullum.
Sako ya kai.
Babu shakka kuma muna tsammanin in Allah da ikon shayar da duk wanda aka ba kasuwa, kasuwa kuma da aka ba shi, wanda aka ba hanya ya ba da kasuwa, ya kai wajen ba da kasuwa son rai da son kai, inda mutum ga shi dan kasuwa tsakanin shi da Allah ya zo ya ce maga abin da zai ka faruwa, ga abin da aka iya yi, sai ka ce mashi ya je ya ƙara kuɗi, ya je ya ƙara, ya yi ga kuɗin ga wanda aka son a kashe, ga wanda suke. Ka je ka lunka, ka lunka, ka kawo mana takardu, a cika takardu na iska na jabu, a ɗauki kuɗi a ba su. Su 'yan kasuwa wani bi ana ma yaudar su, saboda kai ka zo ka mutum ya ce maka abu na miliyan 30, ka zo ya ce ka tai ka ƙara zan miliyan 40 ba 49 da rabi. Yanzu sauran 20 ba ɗaya ɗin nan da rabi duka nashi ne, ka tai ka rubuta takarda ka kawo mashi facture na miliyan 49, saboda kuɗin da aka rubuta a cikin takarda miliyan 50 ne. Yanzu ka kawo mashi, kai ga kuɗinka da kace miliyan 30, yanzu sai ka ƙara nashi miliyan 20 ɗaya babu, sai a yi facture Ta miliyan 100, miliyan 50 ba ɗai. To wannan miliyan 50 ba ɗai inda an ka yi, sai ya ce kai ka sai in ka taka amso kuɗi ya kama shi. Shi ba bai sai da komai ba, daga nan na yake zamne. Kai ne a ɗan kasuwar da an ka ba matsayin kasuwa ta miliyan 50 ba ɗai. Ai in za ka na wajen haraji, ai cewa na aka yi an ba ka kaso miliyan 41 babu, ba miliyan 30 ba. Kenan ka ɗauki miliyan 100, abin nan 20 ba ɗai, ka ba shi gaba ɗaya ya ɗauka, kuma cikinsu baka ci riba komi ba. Allah na tuba, ai ciko sai ya biyo bushiya. Tunda in za a ce aka bi da haraji na wannan kuɗaɗen da za a yi, tunda in za a maka haraji ba bisa miliyan 30 za a maka ba, bisa miliyan 40 ba ɗaya na za a maka. Kenan 40 ba ɗaya na za a yi maka takardu a kansu, ka kai enregistrement 50 ba ɗaya. To Allah na tuba, in ba akwai suna unhwani da jahilcin sauran 'yan kasuwan mu ba da ake yawanci duka jahilai ne, ba su yi aiki ba, jahilai na nasara, jahilcin nasara cewa ba su iya rubutu, ba su iya karatu ba. Ba jahilan addini ba ne, akwai wasu su duka ma sun san Qur'ani, sun iya karatu, amma dai sun jahilci harkar bariki. To ire-iren waɗannan mutanen da ake unhwani da su ana yaudarar ƙasa, ana zalunci, ana cutar ƙasa, ina fata Allah da ikon su waɗannan mutane su yi ƙoƙarin hana kansu wannan tabi'a. Tunda wannan tabi'a Qur'anin gada an kasa suna ciki, tunda suna cikin wanda ga sa ƙasa ta yi hasara. To ai in ƙasa ta yi hasara kuɗinta da ta iya unhwani ta sai kayan tsaro, ta ba jami'an tsaro cikin aikin tsaro, kenan yana cikin kamar kai kana cikin azzaluman makiya wanda kama ka ba da gudunmuwa ga yan mi aka ce musu wane ne, yan ta'adda, kuma ka guguntar da ƙasarka, ka hana ma ƙasarka ta yi unhwani. Ko ya kamata a sai bindiga biyu sai an ka sai guda, ya kamata a sai bindiga mai matsayi kaza sai an ka sai karama wadda ta iya halbi da wadda ba ta iyawa, duka an kai wani son rai. To da inda an kai son rai ciki, to babu shakka kun taka doka, kun taka kuma abin da aka kwatanta na cewa duk wanda aka yarda aka gama kai da shi, mace ko namiji ko yaro ko babba, birni ko ƙauye, aka gama kai da shi don a yaudari ƙasa, a zalunci ƙasa, a hana ma ƙasarmu samun damar ta kare kanta da kanta a matsayin arzikinta da ya zamanto na gaske. Tunda mutane suna nan an zo an ba su matsayi, kadi ba gani yanzu nan zan baka ɗan misali kaɗan. Yanzu ka san kamar misali yanzu, zan baka misalin kasuwan ne nan Yamai. Sai ka ga wai mairie ta sa kasuwa, me aka ce mata, gérance libre, a ba gérant mai zaman kanshi, a ba gérant kasuwa wadda aka iya samu kusan miliyan 4 ko 5 ga wata gare ta, a bashi ita akan jika 150, jika 150 ga wata.
A ce shi ga abin da zai kawo.
Shi ko ai jika 150 zai kawo wa ya ba mairie, amma shi ga irin abin da yake iya samu ga ini ma sai ya samu kuɗin da suka yi jika 400 ko 500. A nan cikin garin ga yau ake yin shi. Akwai kasuwan ne ga sunan wanda an ka ba mutane na a ƙara musu don su samu arzikin ba digi bisa kan talaka, bisa kan 'yan kasuwa, bisa kan mutane. Alhali ko mairie, in mairie ce take gérer gaba ɗaya akan kanta, za ta samu duk wannan. In kai babu hasara, kai ɗan kasuwa, kai ɗan ƙasa, in ka sa kuɗin ka nan babu hasara. Tunda mairie ce take samun wannan kuɗin. Amma yanzu au lieu zan mairie ga samun wannan kuɗin, wani ne an ka ba dan an hison ƙasa da shi, an hison shi da ƙasa, an hison shi da mairie din, sai a bashi wannan, a ce kuma talaka su ala dole shi za su ba albashi da harajin da duk ya kamata a ba da. Ya a wayi gari duk wata ya samu miliyan 4 ko miliyan 5, ya tashi kuma shi ya tai abin da zai ba mairie jika 150. Akwai kaso ne da suke hakan. A yau ɗin nan misali cikin garin ga akwai abin da wanda dole in ana son a gyara dole sai an koma bisa kan wannan. Kuma ka ji abin da ministre na transport ya faɗi. Ministre na transport ya ce eh, akwai matsala, ana hasara, ana accident iri-iri. Ga shekara ana samun mutum wajen fiye da mutum 1000 wanda suke mutuwa ta hanyar accident. To kuma ya ce don abin da ya kamata ya ɗauki matakai na yin kulawa cewa da visite technique, a shaida in mota na da incin dama, tana da damar ta yi tahiya, tunda a dibe ta ga in lahiya lau take kamin a bata dama ta yi jigila ko ta ɗauke ɗauke mutane. Sai aka wayi gari yawanci ba a yi, kuma wanda aka ba kasuwan ma na shi wannan aiki, shi ma wani kashe mu raba ne ake. Abinda aikin gwamnati, aikin da gwamnati ya kamata yi, au lieu zan gwamnati ne ka yi, sai an ka ɗauki mutum an ka bashi, Aka ce shi ne yanzu aka son ala dole kowa ya tai wajen shi, ya je ya yi visite technique wajen shi.
Shi mai zaman kanshi.
Shi mai zaman kanshi shi za a ba, alhali ko gwamnati ne ya kamata da jami'an shi yayi wannan aiki. Duk in ka ba da in miliyon an ka ba da dan ai visite technique, ai ba a yasara ba. Amma in an ka ce a ba mutum guda wanda za a ba shi ya zan ba da wata redevance ga wata ga gwamnati, sai kuma nan redevance in ma bai ba da, amma sai ya shirya yan kuɗi cikin envelope, ya je ya iska waɗansu mutane biro biro yana ba su, saboda an ya cin hanci, ya yi musu rashawa, su kasa kula mashi, su kasa kulawa, su kala yin abin da ya kamata.
Kuma aikin ba ya aiki.
Kenan aikin ba yi ake ba. Ministan ya ce cikin mangaza akwai kayan da an ka sayo musamman wata shekara don saboda a yi wannan tsari gwamnati shi wannan aiki suna nan cikin mangaza an liƙe shekara kusan 20.
An yi
To me ake so?
Ba a ɗora su ba balle
Ba a yanki tsorawa saboda ana son a taimaka ma wancan mutumin. Shi ne za ka zo ka ci karenka babu baka. In an zo an ce police ta ce ana visit technique, in ba ka da a ce a police ta tsaida ka, dole sai ka yi, sai a je wajen shi a kai mishi kuɗi a bashi. Aikin kuma shi ma ga shi ga kamar shi yadda yake yin shika shika. Don abin da muke so nan ma da gwamnati ya magana da minista ya magana, mun ce lalle ya kamata a yi haka nan, amma a ɗauki matakan ya zan gwamnati ne ga yin shi. Duk inda gwamnati ya zama to gwamnati na ga wannan ai ya kamata shi wannan aiki an kai privatization, an kai concession, ya kamata gwamnati ya amshe wannan kasuwanci, ya amshe wannan, ya maido shi ga hannun gwamnati, ga jami'an gwamnati, ga ma'aikatan gwamnati. Minista ya kawo matsalolin mutanen da suke yin permis de conduire, kana gida a kawo maka. To duk wani azzalumin da yake yin haka nan ake bashi takardu, ake bashi ya zo ya yi permis, ya kama mutum, mutum bai ta yayi examen, ya yi komai a bashi permis. Duk wannan mutane ya kamata a ɗauki matakai, Qur'ani ya ci su, a kama su.
Mun gode, President.
Haka ya kamata. To alhamdulillah, Allah Ubangiji sarkin sarauta ya sa abin da muka haɗi ya zan alheri ga al'umma, ya albarkaci ƙasar mu, ya albarkace mu, ya taimaka muna, ya sa ƙasar mu ta hidda kice a wuta.
Amin, amin.
Kuma abin da muke fata, Allah Ubangiji ya sa cikin wannan tahiyar da muke, wannan kokowar da muke zuwa ga azzalumai makiyan mu, macutan mu, mayaudaran mu, wanda suke son su maida mu ƙarshen mulkin mallaka. Allah kai ba sa'a kan mu, Allah ya aza mu su, Allah ya taimaka muna, Allah ya ƙarfafa mu, Allah ya ƙara muna hanzari, ya ƙara magabatan mu hanzari, Allah ya sa su ƙara samun kuzari da samun cin galba a duk abin da muka sama gaba. A nan Nijar muna fata Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ƙara shirya mu, Allah ya sa al'ummar mu su samu hanzari na zuwa su gyaran aiki da ya kamata a yi na gonaki da sauransu, domin mu kare kanmu ga wani maganan yunwa da maganan talauci da fatara.
Ƙarancin cimaka. Mun gode.
To alhamdulillah, haza wa salam, salamu alaikum.
Mun gode sosai, President. Masu sauraron mu, nan muka zo ƙarshen shirin na yau, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.